Labaran siyasar Najeriya a yau. Atiku Abubakar ya gargaɗi gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu har ma da gwamnatin jihar Kaduna su tabbatar da sun gaggauta sakin Malam Nasir El-Rufai. Kuma gwamnatocin biyu kada su bari a yi sallah babba a tare da sun saki Malam Nasir El-Rufai ba. Lika yau shugaban ƙasar Najeriya ya tura wa 'yan Najeriya zazzafan sako daga ƙasar Rwanda bayan ziyarar da shugaban ƙasar ta Najeriya ya kai a ƙasar Rwanda a yau. Inda shugaban ƙasar Najeriya ya bayyana cewa dukkan wani ɗan ƙasar ta Najeriya da bai biyan haraji to bai kasance ɗan asalin ƙasar ta Najeriya ba. Lika ya ƙara faɗa wa 'yan Najeriya da cewa idan dai 'yan Najeriya ba su iya biyan haraji ba, to gwamnatin ƙasar ta Najeriya ba za ta iya samar da komai na ci gaba ba a cikin ƙasa. Amma daga yin titi, gada, samar da ruwa, dukkanin wani abu wanda ya kasance alhakin gwamnatin ƙasar ta Najeriya. Idan 'yan Najeriya suka ce ba za su biya haraji ba, gwamnatin ƙasar ta Najeriya ba za ta iya samar da komai ba. Don haka ya zama dole ne ga duk ɗan Najeriya ya shirya biyan haraji. A yanzu dai mutane uku ne suka sayi tiket domin yin takarar primary election a ƙarƙashin jam'iyyar haɗaka ta ADC. Amma daga Atiku Abubakar, Rotimi Amaechi kuma Muhammad Hayatuddin su ne mutane ukun da suka kasance za su gwabza takarar primary election a ƙarƙashin jam'iyyar ADC. Amma shin me za ku ce game da waɗannan kalaman na shugaban ƙasar ta Najeriya da ya faɗa wa 'yan Najeriya shafa dole ne sai sun biya wannan harajin? Mu ji da comment section. Allah ka mana jagora.